Da mutane wasu zaka ga an jarrabe su da sha'awan mutumin da za a ce ko bi da kunya zai iya cin mutuncin mutane, musamman masu daraja. To sai ka ga su wasu irin wannan cin mutuncin yakan ba su sha'awa, ci wani su shi da ke cin mutunci zai kaman gwaninta ce, kamar abin birgewa da haka da sauran ya ci mutuncin wani.
Eh, haka haka.
Su kuma da suka ji cin mutuncin mutane wani lokaci su ga abin ya ba su sha'awa. To shi ne yake malam, akwai abin da ya kamata duka ka ƙara banda bayanan da ka yi na.
Mm. Wato abin da ke faruwa, wata irin alaƙa ce ake da ita a ƙasar nan tsakanin, in ce maka, manya da mabiya na ƙasa, ko ka ce tsakanin mawadata da mabukata.
Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Shi kullum na ƙasa yana ganin na saman na ya mishi laifi. Shi kullum a haka yake ɗaukarsa.
To.
Mai laifi ne, ya kwashe masa kuɗi, ya tattara, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Eh.
Saboda haka ba zancen ƙauna a tsakani.
Eh.
Wala Allah shi kuma babban bai amfani da abin da ya mallaka ba wajen kyautata wa ƙaramin.
Mm. Mm. Mm.
Daɗa balle ya sa mishi san shi a cikin zuciyar shi, ya sanya mishi ƙaunarsa da sauransu. So da haka a haka ake a cikin wannan ƙasa, a haka ake zaune.
Mm.
Talaka yana ganin laifin mai wadata ko yana ganin laifin wanda yake akan wani matsayi na gwamnati ne ko na ofis da sauransu.
Mm.
So da haka kullum yana neman wanda zai farma wannan mutum shi ko ya ji daɗi.
Mm. Mm. Mm.
To sai a zo a samu malamai, sai a kitsa musu, a sai Allah ya ta malam, kuna zaune kuna ji ana kaza ana kaza ana kaza, ba za a yi magana a kai ba, huɗu ba ma ya kamata a shirya akan kaza, Allah ya ta malam.
Mm.
To sai ka ga malami ya shirya huɗu ba, wani lokaci kila shi zai shirya ne da kyakkyawan manufa, bai san me a ƙasa ba, an dai zo an ɗora shi, sai kawai ya hau ya ta batsama kaza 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 kaza.
Mm. Mm.
Sai ka ga waɗannan ƙananan mutane suna cika a wurin shi, ana ta ruwa, yana faɗa ana mai kabbara, Allahu akbar, shi kuma kanshi yana ƙara fashewa, yana ƙara ambato.
Mm. Mm.
To duk sai a tattara a faɗa cikin wancan hadisin da muka kira tun farko, an ci mutuncin waɗansu, shi kenan sai a zama mufulis. Ko da wani ya yi laifi, ba haka aka ce ai mai nasiha ba. In za a yi nasiha, ba tallar shi ake da terere a kasuwa ba.
No.
Ko hadisin da yake magana cewa wa kalimatul haqqi inda amirin ja'irin, cikin mutanen da za a sa a aljanna ko inuwa ta al'arshi da sauransu, daga ciki har da mutumin da ya je ya gaya wa shugaba kalma ta gaskiya, alhalin shugaban nan mai tsauri ne, fitinanne.
Mm.
In aka fahimci hadisin, aka ce wa kalimatul haqqi, aka ce inda, ba ila ba.
Mm. Mm.
Inda an ce ila, sai ya zauna daga masallacin shi ko daga majalisin shi ya aikata.
Mm.
Amma da aka ce inda, a wajen shi kenan, so ake ya tashi kafa da kafa ya je ya same shi, daga shi sai shi ya faɗakar da shi. Kuma in yi haka, in Allah da zai karɓa.
To malam, in ka duba wani haɗari da kusan da malamai da mafi yawan mutane, ina gani da kake cewa ba fa a fa gane karatun ba.
Eh,
Allah yana cewa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum.
haka ne,
Babu wani daga cikin mu face yana da matsayinsa sananne.
haka
Ma'ana mafi yawan haɗarin da muke ciki shine yadda mutum bai iya gane iyakar level ɗin shi.
ne.
Ban san malam ko kana gane maganar ba.
Na fahimta.
Yau wato kare in ka duba da annabi yake cewa mar aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa bi lisanihi wa hawa bi qalbihi.
Fali biyadihi.
To in ka duba wannan, ai kaga manzo Allah yana mana cewa okay, akwai wanda yana iya gyara abu da ikon shi, wani kuma bai kai wannan stage din ba, stage din shi ya tsaya yi wa'azi ne.
Haka ne.
Akwai wanda wa'azin shi fadakir in nafa'at dhikra, Allah ce ka tunatar, in tunatarwa ka za ta yi amfani, in ba za ta yi ba to kai shuka ba kai shiru.
Haka ne. Za ta yi amfani. Kama bakinka.
To shi yasa Allah ya kawo, annabi ya kawo maganan, sannan in ba za ka ba samu wani iko ba, sannan aka yi maganan zuciya, ka kyamaci abu a ranka.
Haka ce. Haka.
Malam, wannan haɗarin na mutane, mutum in ka tambaye shi kace wane kai na iyakan level ɗinka, shi bai san iyakan level ɗin shi ba, tsammanin yake yi kamar.
Bai sani ba.
To shi ne nake so malam, wani an karawa za ka yi mutane su gane cewar shi Allah da ya yi mu, ya yi mu mataki mataki, hatta manzannin Allah suna sama da wasu.
Abin da ke faruwa. Eh, haka ne. Ai kaga mun yi magana nan tun satin da ya wuce, muke cewa mutane suna nan hawa-hawa, kuma kowanne Ya amince ya yarda da matsayin da aka ajiye shi.
Na'am. Na'am.
So ake ba da gudunmawa iyakar wannan matsayi da aka ajiye shi. Allah yana sane da inda ya ajiye shi. Batun cewa mara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ya canza shi da hannunsa, wannan harka ce ta allazina in makkannakum fil ardi. Sai in Allah ya baka wani iko a bayan ƙasa, kana da iko, to wannan ko zaka sa hannunka ka canza abin da ƙarfin iko ake nufi. Wannan hannun ƙarfin mulki ne, ce a bar kaza dole a bari, ko a yi kaza dole a yi shi. Ƙarfin mulki ake magana. To wanda ya zama ba shi da ƙarfin mulki amma kuma yana da abin da ake cewa sai, to ya amfani da bakin shi. Wajen amfani da bakin nan nashi, kada fa ya zama cin mutunci. Wani mutum ya ce yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, menene giba? Ya ce giba shine ka ambaci laifin dan uwanka a bayan idansa. Sai wannan mutum yake cewa to ya Rasulullah, in na gaya mishi akan idansa fa? Ya ce ka ci mutuncin shi. To ya za a yi? Sai ka keɓe shi. Abin da ake yi kenan. To kamar da nake cewa ka ba a ganan ba.
Ba a gane.
Ba a gane.
Eh, kuma mutum yana ganin ya gane.
Yana ganin ya gane.
Wayyo Allah.
Inda a ce zai amfani da nassoshin yadda suka zo, to sai ya ajiye kanshi a matsayin da Allah ya ajiye shi, kuma in ya tashi aiwatarwa sai ya aiwatar da gwargwadon iya kafasitinsa. Ba tare da ya ci mutunci ba, ba tare da ya zarme ba. To zarmewa ake yi, hakan sai ya zama har an kai ga cin mutunci. To yanzu ko talaka ne ka zo kake gaya masa laifinsa a cikin bainar jama'a, ai tunzura shi za ka yi.
Tunzura shi za ka.
Kuma manzo Allah ce bashiru wa la tubashiru. Bishara aka ce ku yi, ba ku tunzura mutane ba. To balle ka zo kana faɗin laifin babban mutum cikin bainar jama'a, sai ya zama cin mutunci.
Cin mutunci.